الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau asuban ranar Asabar wanda muke karatu na littafin Kashfush Shubuhat na Muhammad bin Abdul Wahhab. Idan ba su manta ba, Mala ya fara mana sharhi akan shubuhohi da ya sa mutanen Qurayshawa suka fada a cikin shirka. Abu na gaba a shubuhohin da ya mana magana kai shine suke cewa su bautan wannan gumaka suke yi ba, a suna neman kusancin Allah ne da wannan gumakan, sai da matsayi na wannan gumaka da salihan bayi da sauransu. To a cikin wani shubuha kuma da suke amfani da shi, wannan shi yake zama ƙarfi hujja ga duk wani mai barna da na da da na yanzu. Shine a lokacin da ka ce mishi ya kake abu kaza, sai ce ai haka ya samu iyayensa suna kansa. Shi sa lokacin da Annabi Musa alaihi salam da Musa da Haruna suka je wajen Annabi Musa, kai wajen Fir'auna, da suka yi masa wa'azi, suka yi masa wa'azi, wannan shubuha na shaytaniya na farko shi ya fara gabata, sai ce qalu wa ma balul quruni ula. To ka Annabi Musa, ka ce duka mu shiga musulunci yanzu. Suka ce, ya ce mishi to iyayenmu na farko ba su kuma ya za a yi da su kenan? To wannan ita ce yawanci makamin jahili da kuma duk wani mai ɓanna a doron ƙasa. Kana masa magana sai ya ce to ai sun daɗe suna yi, ko ce kuma shi ma kai tashi ya zo iyayensa suna yi. Allah yake cewa ya kuluna hadha dinu aba'ina wa ajdadina, hatta inna aba talibin inda wafati lamma talaba minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaqula la ilaha illallah. Kullum haka suke cewa mu ba shi muka taso ga iyaye da kakanni suna yi, sai da haka ba za mu canja ba. Shi yasa da wuya kaga tsoho ya canja akan aƙida ko wani addini da yake yi ya koma mai daidai, da wuya ne. Yawancin samun matasa su suke ƙoƙarin canjawa. Shi yasa an tsoho ya tsufa ko ya girma, to fa duk inda za ku fara da bid'a da shirka, shi fa da wuya ya fita. Duba ga babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo rasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami shi cewa baba ka ya babba ka ce la ilaha illallah, aba an ya kula, amma sai yaki, sai da wannan hujja shaytaniya da suke amfani da shi cewa wasu suna ganin addinin iyayensu ne da kakanninsu. Shi yasa da yawa a Qur'ani Allah yake musu raddi, yake cewa ko da iyayen nasu da kakannin nasu suna kabbatawa, haka za ka ji suna faɗa. Wa qala huwa ala millati Abdul Muttalib. Shi ma wannan babban nasa sai yake cewa shi ma gaskiya yana kan me? Addinin Abdul Muttalib. Wannan shine asalin abin da ya faru, kuma na hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Amma ya ka sami ɗan Shi'a da ɗan Kadiriya da kuma sauran ɗan ɗariku a cikinsu wanda suke nuna cewa wai Abu Talib ma waliyi ne ma gabaki ɗaya kenan. So da sauran Shi'a da ba su taɓa yadda a ce Abu Talib ya mutu akan kafirci ba su yadda ba, so da shi ne mahaifin mai Ali, su kuma Ali shi Aliyu shi ne Allah. To haka a ce baban Allah yana wuta akwai matsala. To shi yasa din za su karkata ayoyin su ko su karyata wanda za su karyata, sai sun tabbatar maka cewa wannan lalle Abu Talib yana kan addinin akan musulunci ya rasu. Amma maganar gaskiya, hadisi daga Bukhari, Abu Talib ba akan musulunci ya rasu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari cewa ran tashin kiyama za a sa shi a wutar jahannama, amma Allah zai sauƙaƙa mishi azaba saboda irin gudunmawar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a sauƙaƙa masa azaba ba kamar na sauran kafirai ba. Za ga wannan dole mu koyi yaƙi da wannan shubuha na shaitan. A ce kai abu suka ce a ai kun daɗe kuna yi, ko a ce kai wace a waya ka taso ga iyayen ka kakannin ka suna yi. To iyayen ka da kakannin ka annabawa ne? Mutum ɗaya ne fa duk a cikin halittun duniya zai ce ya ga iyayen shi kakanni suna yi a sallama, shine Annabi Yusuf. Saboda shi baban shi waye? Annabi. Kakansa waye? Annabi. To shi kaɗai zai ce maka yana kan addinin iyayensa, to sai a yadda. Kamar lokacin da Annabi Yaqub, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. To su kaɗai suke da wannan matsayi. Amma kowane ne kai baka za a ce ka ba Allah ka ce za ka addinin iyayenka ba, wani iri suke to sai ka bincika.
To wannan yawanci abin da ya ka dummala da yadda ɗabi'u a nan ƙasan kenan. Saboda ai in ka samu wani jahili a cikin suna da bai karatu ba, in ka ce masa ya zo suna sai ce yaushe Izala ta fito? Ai ɗarika ce ta fara fitowa. Kaga sai dinga amfani da mai wai daɗewan addini. Ai ɗarika ce ta fara fitowa, sai da aka ta girma Izala, sai da aka ɗarika ta fi gaskiya. Yawanci za ka ji wanda abu suke kafa da shi. Shi yasa za ka ji malaman ma suna faɗa a cikin suna cewa su a ba su su yi kayan su, su yan ɗarika ne kuma ba za su canja ba. Shi yasa a cikin sa akwai wani rikakken jahili ana kiran shi Alƙalmawi ne ko menene a Kano. Wannan wanda ne ya fito a baya ke cewa duk wanda ya ji ƙanshin abincin maulidi an gafarta masa zunubansa. To wannan satin ma da yake bibiyar social media zai ga inda ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sau tale tambaya ne akan gaibi, sai yake cewa zan faɗa abin da ya faɗa ne, yake cewa duk wanda ya ce annabi bai san gaibi to uwarka ne ta san gaibi? Haka ya fito ya faɗa. Yake cewa kuma ba za a raba manzon Allah da Allah ba, kayan Allah na manzon Allah. Wannan shine asalin aqidarsu. Babu wani abu da Allah yake da shi wanda manzon Allah ba shi shi a wajen gari ko. Haka babu wani abu da Allah yake da shi wanda shehunan su ba su shi a wajen gari. Kun ga lokacin wani ma'ani da sun littafin za a gani. Babu wani abu da Allah ke yi a duniya shi kadai fa a wajen gari. Duk wani abu da ka sani Allah yana yi, to shehunai suna yi. Duk wani abu da ka sani Allah yana yi, manzon Allah yana yi. To kaga nan da ya ce uwarka ce ta san gaibu ko uwarka ta ce ta ce ba san gaibu ba, kaga da wa yake kenan? Zagi yake sai ka tsuguna. Idan muka je muka duba Qur'ani, ba ya ce manzon Allah bai san gaibu ba?
Allah.
To kaga da wa yake kenan? Da Allah yake. Shi yasa ya riga ya fita musulunci. Da a ce akwai shari'a musulunci kama shi kamata ya yi layin da shi, saboda bai san me yake yi. Idan muka fita kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kashe cewa qul la a'lamul ghaiba samawati ka qul la ya walau kuntu a'lamul ghaib ko lastaghfartu min al-khair. To in ka ce uwar wace, kaga ta kuma kan waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suke. Su duk tsoron da suke yi shine idan aka kore manzon Allah wani haƙƙi na Allah, to kaga sun san shehunan su ba su mai ba su taɓa shiga ba har abada. To shi za ko za su ci mutuncin manzon Allah ko za su ci mutuncin Allah, ba ruwansu. Su da tabbatar ma da shaunan nasu mai wannan karamomi da wannan kafirci da sauran so da shi suke yaudarar jahilai. So dan ga ce manzon Allah yana kaza yana da kaza, ai duk abin da Allah ya koya maka na manzon Allah abu ne kyauta ko, to amma na Shehu sai an biya. To wannan shi ne. Sai da aka wancan damar shi rikakken jahili ne a cikin al'amarinsa. Kowa yake bibiyar social media ya san nan ba bai kamata ma Allah na ɓata lokaci a kan shi ba. Shi ne fa ya fito yake cewa wai ba a sakan mace mai ciki. Wai duk wanda ya saki mai ciki ya aikin banza, wai yana cikin kuskuren da aka daɗe ana yi a ƙasar nan kenan, ka ji ba. Kuma suratul Talaq fa Allah ya faɗa ko wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'unna hamlahunna. Amma shi ce wai ba a yi. Ya ka same shi rikakken jahili ne sosai, an samu masa rauni ko yana son kuɗin mutane. Saboda haka wannan shine, saboda haka mu guji wannan shubuha, hujja ta shedan a ce kai abu sai ka ce ka taso kaga iyayenka suna kai, babanka ba annabi ba ne, mamanka ba annabiya bace. Za ka duk abin da suke kai za ka duba ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai dace ba. Yasa wancan kafirai na baya su ma za ka ga suna ibadan da yau wayannan kafirai ne suke yi, su ma suna aikin haji, suna saraka, suna addu'a. Malam yake cewa kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahar, suna fa addu'a, suna kiran Allah dare da yini, kuma addu'a nasu ma ya fi na yawanci daga cikin mu a yau. So da Allah ya siffanta irin addu'an da suke yi, suna kiran Allah mukhlisina lahu din, amma kuma duk bai amfani da su. Dan su abin da ya ɗariku da mushrikan yau suka samu matsala shine sai suka zagaye cewa bautan shirka kawai a gan kana bautan gunki, wai shine shirka kawai. A wannan kuskure suke cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah wai ba za a kafarta shi ba. Ba wannan sai ka tambaye shi, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifan munafikai suke? Sun ce la ilaha illallah ko ba su ce ba?
Sun ci.
Suna sallah a bayan waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi suke cin abinci, da shi suke fita yaki, da shi suke komai, amma la ilaha illallah ya musu amfani? Bai musu amfani ba. Za ka la ilaha illallah ba ta maka amfani sai ka kiyaye dokokinta, sai ka kiyaye sharuɗanta. Shi yasa kuma ba ka taɓa sanin muhimmancin tauhidi, ba ka taɓa sanin sharrin shirka ba sai ka san tauhidi. Wallahi wallahi idan ba ka san tauhidi ba ka taɓa sanin shirka ba. Shi yasa kana so ka san abu a duniya, ka san bayansa, ka san sharrinsa da alkhairinsa.
Saka su wannan kafirai suna kiran Allah ko yaushe in suka shiga cikin matsala, sai ga sun kira Allah shi kadai, kuma Allah ya yi musu matsalarsu. Amma wannan bai sa me sun zama musulmai ba. Shi yasa za ka ga Shehu ga yana ta roƙon Allah ya kaza ya kaza, amma da wannan akidu wannan ba su yi masa amfani ba. Saboda haka su ma lallai sun kasance suna ibada, amma ibadan bai amfani da su, kuma yana rushewa saboda suna haɗa shi da me? Da shirka. Shi Allah in ka zo masa ibada shi kaɗai ake masa. Misali za ka yi saraka sai ka ce bari saraka don Allah don manzan Allah, wannan ka yi shirka, kuma Allah bai buƙatar saraka. Shi Allah ya fi ƙarfin ka haɗa shi da wani a cikin aiki. Shi kaɗai za ka ma, shi kaɗai za ka ma. Maganan ka haɗa shi da wani, Allah ba zai amsa ba. Sahabi ne zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ina so in fita yaki, amma ina son Allah ban lada, kuma ina son mutane su yabe ni. Sai manzo Allah ya ce ba kai komai a wajen Allah. Allah kaɗai ake ibada shi kaɗai. Shi yasa wancan ake ce musu, Allah yake ga mana wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, yake musu raddi cewa su bauta Allah shi kaɗai, kada su shirka tare da shi. Haka Allah ya cewa wa man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salih. Addu'a da suke yi, suna yin addu'a su kira Allah yau, gobe ba su kira Lata da Uzza. Wannan shine shirka. To shi sa Allah yake cewa duk wanda yake so da Allah lami lafiya a ran tashin kiyama, Allah ya ce falyamal amalan saliha, sai da aka mutum ya aiki mai kyau, wala yushriku bi ibadati rabbih ahada. Kowane kaga sai zo na kira, kowa ce shi, kowane ne kake ka hada Allah da shi a wajen bauta, ka ce kayi dan Allah kuma kayi dan shi, haramun ne wannan, kayi shirka kuma ka rubuta aikin gaba ɗaya. Malika cewa kuma minhum man yad'u al-mala'ika li ajli salahi. A cikin fa wannan mushrikai na Makka da sauransu, akwai wanda suke bauta, suke roƙon mala'iku. Da ya shiga bala'i, shi ko mala'ika zai wa qurbihim min Allah liyashfa'u lahu, ko kuma ya dinga neman ceton mala'iku din, yana cewa yana kama kafa da mala'iku saboda su kai shi kusa da Allah. Wannan kuskure ne. Su ma abin da mushrikai suka faɗa kenan. Qalu la na'budu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Suka ce ba bautan su muke ba, kama kafa muke da su. Ba kama kafa da kowa. Allah an zai maka gafara, an zai maka kyau, an zai maka abu, ba a neman shawarar kowa. Shi yasa ba a yin addu'a, ba a kama kafa da kowa. Akwai wani magana da wani malami a ƙasar nan wanda akwai kuskure da yawa a ciki. In mai mu'amala social media zai gani, yake cewa duk malamin da ya kama hannunka wajen wa zai kai ka? Wajen manzan Allah ne kai ka. Shi kuma manzan Allah ya kai ka wajen waye? Wajen Allah. Wannan shine Christianity. An ka da Christian ya kuna tattauna, zai ce maka ba za, you cannot reach the Father except through the Son. Cewa ba za ka kai ga Allah sai ka bi ta waye? Ta Annabi Isa. Wannan shine shirka. Ba a bauta manzan Allah. Manzan Allah ba shi da wuta, ba shi da adab, bai gafaran zunubai, ba abin da yake yi. Sai da haka manzan Allah kawai duk malami a duniya zai koya maka me karantarwar manzan Allah ne, kai maka me ka bauta manzan Allah da shi. Ba a neman izinin kowa za ka bauta wa Allah. A ga wancan to magana ya zama mai ya zama su kuskure. To a cikin saƙon da suke kamun kafa da mala'iku, suke roƙon mala'iku, aw yad'u rajulan salih mithlu Lata aw nabiyyan misli Isa, ko kuma su dinga roƙon mutumin kirki kamar Allat. Allat ɗin nan, kamar da malaika a cikin Kitabut Tauhid, wani mutumi ne mutumin kirki, ya hana haɗa mahajjata a lokacin jahiliya, in suka je aikin haji yana haɗa musu abinci yana ba su. To da ya mutu shine aka sa wannan gunkin sunan shi shine Lata. Suka ce kana yalutu sawiq, haka malaika au nabiyya, ko kuma mutum yana roƙon annabi. Duk annabin da ka roƙa cikin annabawan Allah, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wannan ka zama mushriki, ka zama arni, daidai kake da masu kiran Yesu.
Wa alaikum salam.